Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan sun gama ibadunsu ana saura kwana 2 su dawo suka shiga kasuwa suka cifko tsaraba na yaransu kamar ba su san zafin kuɗi ba. Ba kamar AM da yake kwasar kaya kamar zai buɗe kanti. A ranar da jirgin su zai ɗaga suna zaune a filin jirgi shi da AM da yake ta faman amsa waya. Suna zaune AK ya miƙe da nufin ya amsa waya, ganin AM na waya a gurin kuma mai mahimmanci. Don haka sai ya miƙe ya ba shi guri don ya fahimci kamar da Zainab yake wayar kuma faɗa-faɗa. Wataƙila akwai abin da ya faru da su Hassan. Kamar an ce ya ɗaga idanunsa karaf suka haɗe da fuskar Juwairiya da take tahowa ita da Malam Didi da kuma wasu na riƙe da Binaifa. AK ya murza idanunsa cikin tashin hankali yana jin kamar mafarki yake yi. Hannayensa ya sa ya ƙara goge idanunsa saboda kamar gize-gize take masa. Sai ga kamar ita sai kuma ta canza ta koma kalar wata haɗaɗɗiyar balarabiyar Sudan. Inna lillahi. Juwairiya ce? Ko gizo idanuna suke mini kamar yadda take yi wa AM? Ya faɗa cikin tsananin mamaki domin har zuwa wannan lokacin bai tabbatar da gaskiya ba. Zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa da ita ce daidai lokacin da Malam Didi ya ɗaga waya yana ta zuba mata hoto yayin da take ta canza tsayuwa tana dariya da kashe masa ido. Idanunsa suka sauka a kan Binafa da take ta tsalle da balun a hannunta tana kallon Malam Didi. Gabansa ne ya yanke ya faɗi ras da sauri ya ƙara kallon Malam Didi wanda ya tabbatar da mijin Zuwairiya ne kuma mahaifin kyakkyawar yarinyar da suke tare da ita. Ba tare da dogon tunani ba sai ya ji hawaye na son wanke fuskar shi. Lokaci guda ya ji tsanar Zainab a ran shi sosai. Kamar kar ya kira sunanta da zuciyar shi ta bashi shawarar haka. Amma kuma har yanzu bai yarda ita ba ce. Ganin yadda wannan ta ƙara kyau da wayewa sannan da ka ganta za ka san mai ilimi ce da tashen kyau. Sai dai iya zaman da AM da ita dole ya gane ta ko da sake ƙyanƙyaso ta aka yi. Juwairiya? Ba tare da shiri ba ya ji bakinsa ya furta hakan duk da zuciyarsa ta ba shi shawarar kiranta. Amma yana tsoron ko ba ita ba ce ya kira matar wani. Juyowa ta yi a hankali ta sauke idanunta a kansa. Jin muryar da ko mutuwa ta ta dawo ba za ta manta da ita ba. Saboda in har za ka ga AM to tare yake da shi. Duk irin faɗan da suke yi a tsakaninsu ba sa iya wuni ba tare da sun ga junansu ba. Rayuwarsu cike take da so da ƙauna. AK, baban Najuwa? Ta furta da mamaki yayin da ta kasa gane baƙin ciki za ta yi da ganinsa ko farin ciki. Saboda sam ta kasa gane yanayin da take ciki. Wasu irin abubuwa suka ringa yawo a kanta musamman ranar farko da suka fara haɗuwa. Malam Didi ya kalle ta ganin lokaci guda fuskarta ta canza daga farin ciki zuwa kalar da ya kasa ganewa. Ƙara kallon AK da yake tsaye kamar an shuka dusa yana ƙara jin masifar tausayin AM da kamar ya yi masa kuka. Ganinta da mijinta da ya ƙara tabbatar masa da ta yi masa nisa na har abada. Don ko ya kai ta kotu zaɓi za a bata wanda ya san ba za ta taɓa ɗaukar AM ba. Duba ga yadda suke son junansu da mijinta. Gashi sun haihu har da ‘ya, sannan mijinta ba shi da makusa ko kaɗan. Miji ne da duk wacce ta same shi ta yi sa'a. Kin san shi ne? Muryar Malam Didi ya katse ta a cikin duniyar tunanin da ta lula. Na san shi. Dan Allah minti ɗaya. Ta ce ba tare da ta jira me zai ce ba ta fara taku zuwa gurinsa. Saboda tana girmama shi ya yi burin a ce sun rayu da AM ko lokacin da suke tare yana matuƙar girmama ta. Bai taɓa nuna ƙyamarta ba. Husna ta zuru tana kallon shi saboda ta riƙe sunan AK kamar yadda take riƙe da na baban Binafa. Sai take jin kamar wani abu zai faru, ta fara jin tausayin malam da ya mutu a kanta. Dan a yanzu babu namijin da zai ganta ya yi look down on her. Da ta tuna saki uku ne a tsakaninsu sai ta ji ɗan sanyi don ba ta son malam ya rasa ta. Juwairiya ta ki zuwa da Binafa da take kiran Momi saboda tana ganin kamar AK zai gane 'yar amininsa ce ya raba ta da ita. Samarin da bata ji daɗin ganin AK ba duba ga tunda suka rabu bata ƙara ganin wani a cikinsu ba.
Sai yanzu da lokacin bikinta ya yi, haka kawai sai ta ji zuciyarta tana yi mata baƙi. Kafin ta isa gare shi, Binafa ta ƙwace hannunta daga gurin Husna ta ruga zuwa gurin AK da yake tsaye cikin tsananin kishin Malam Didi yana taya aminin shi. "My name is Binafa Abdulrahman AM." Ta ce mishi tare da miƙa masa hannu kamar yadda ta ga ana yi a ƙasar Malaysia. Wani irin farin ciki ya mamaye AK, bai san lokacin da ya yi dariya ba. Duk da baƙin cikin da yake ciki, miƙa mata hannu tare da nufin ɗaukar ta, Juwairiya ta ƙwace ta da sauri tare da tura ta cikin ɓacin rai. Karo na farko da ta ji surutunta ya baƙanta mata rai, saboda sam bata so nuna masa ita 'yar AM ba ce. "Masha Allah Juwairiya, wannan yarinyar AM ce?" Ya tambaye ta da ta tsuke fuska ta ƙwace ta tana ta tura ta ta tafi. "No, see my daddy, gashi can, na tsani babana na gaskiya, saboda ya sa mom kuka." Binafa ta ce mishi tana nuna masa Malam Didi da ya yi zuru yana kallon su. Haka kawai ya ji jikinsa bai bashi ba akan AK da yake ganin akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa a tsakaninsu. Duk da ya san Juwairiya ba za ta ɓoye masa komai ba. "Juwairiya, sam, don Allah ba na son jin komai daga gare ka. Iya abin da zan iya ce maka, ya kuke a bayan rabuwa. Don ko yaran da na siyar ba zan iya tambaya ba duba ga ba nawa ba ne su. Tsananin son abin duniya ya saka na salwantar da su." Sai kawai ta saka kuka, duk da cewar ina son su, amma na san sun yi mini nisa. Binafa 'yarsa ce wacce ta samu a bisa tsautsayi da sakacin da na yi, na aminta da shi a matsayin miji bayan ya yaudare ni. Amma ka sani ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan ba shi ita ba saboda bai biya kuɗinta ba aka same ta. Duk da na san baya buƙatar ta, iya waɗanda ya biya kuɗinsu sun isa. Ta numfasa da sauri ta ja numfashi, ba ta son malam ya zargi wani abu, don haka tana son ta yi sauri ta koma gunshi. Wannan dalilin ya saka take masa magana a hankali ba tare da ya fahimci wani abu ba. "Don Allah Juwairiya, ki tsaya na yi miki bayani. AM ya yi nadama sosai. Abubuwa sun faru bisa rashin sani da makirci. AM ya, don Allah ba na son ji. Kar ka ce mini komai. Ka gani, wannan katin bikina ne wanda insha Allahu nan da wata 2 za a yi." Miƙa masa ta ba tare da ta yi tunanin komai ba ta fara tafiya bayan ta riƙe hannun Binafa da ƙarfi kamar za ta ɓalle. "Ina tare da AM a cikin filin jirgin nan, in har kuka haɗu wallahi za a haifi ɗa mara ido domin ƙaramin hauka zai yi. Ina tausaya ma wanda kuke tare da shi saboda AM har yanzu yana son ki." AK ya ce cikin tsananin tsoro yana tunanin abin da zai faru saboda Juwairiya yanzu gabaki ɗaya hankalinta baya kansa. Juyowa da sauri ta ce ihu yake bayan hari saboda babu mutumin da na tsana a rayuwata sama da shi. Saboda ya cutar da zuciyata sosai ya karya ta. Duk wani garkuwa da yake cikinta na tsane shi fiye da komai a rayuwata. Don ya cutar da ni ya raba ni da yarana wanda nake masifar so. Son da kace yana mini ba zan Musa ba saboda in har namiji ya saki mace saki uku sai Allah ya jarabce su da ƙaunar junansu. Na gama jinyar tawa zuciyar, wataƙila saboda ba ni da haƙƙin shi ya saka Allah ya yaye mini sonsa da gaggawa ya bani wanda ya fi shi. Shi kuwa Allah zai ci gaba da hura masa wutar sona a zuciyarsa bayan ne masa nisa na har abada. Tana gama faɗin hakan ta juya ta tafi tana wani irin taku mai cike da isa da tsiwa. AK ya yi sororo yana kallon ta da tsananin mamaki. Ita ce ta zama haka? Mace mai sanyin hali da rashin tsiwa? Sai ya ƙara tabbatar ma kansa da cewar ta canza sosai, ba wacce ya sani ba ne shekarun da suka wuce. Da sauri ya bi ta saboda ya yi mutuwar tsaye har bai san lokacin da ta ɓace maganin shi ba. Ya so a ce ya gaya mata AM bai sake ta ba, sai dai ta hana hakan. Da ya buɗe baki zai yi magana sai ta katse shi, tana gaya masa maganganun da yake ƙara tsorata shi. Malam Didi da yake tsaye yana jiranta sai aka kira shi a waya, da sauri ya ɗauki wayar ya matsa gefe. Yana tafiya da baya da baya saboda kiran mahaifiyarsa ne, kuma gurin da mutane baya ji sosai. Da sauri ya juya yana kallon mutumin da suka yi karo da shi, waya yake yi sai dai da zafi yake magana saɓanin malam da yake yin tasa cikin taushi saboda girmama iyaye. AM ya saki tsaki tare da dukawa ya ɗauki ID card ɗinsa da wasu tarkace da suke cikin aljihunsa suka faɗi.
Haka malam ya duka ba tare da ya daina wayar ba kamar yadda AM bai daina ba. "Sorry." Iya abin da suka ce ma junansu kenan da wani irin kallo a ransu. Suna jin tsanar junansu saboda kowannensu yana ji da isa da ilimi da wayewa. Uwa uba naira da take buga musu ganga. Malam ya sauke wayar tare da juyawa ya nufi Juwairiya da take tsaye ta juya baya tana jiransa. Hankalinta ya yi mugun tashi ganin AK da ta yi saboda ya tuna mata da wasu abubuwa masu wuyar mantawa. Duk da ta ji suna tare da AM, amma ko kaɗan bata ji jin son ganin shi ba. Sai ƙosawa da ta yi jirgin ya ɗaga, sannan in ta shiga ba za ta ko motsa ba saboda ba ta burin ƙara son ganin shi a cikin rayuwarta ko da kuwa a mafarki. Da sauri AK ya isa gare shi da ya ga wulƙitawarta ta bayan shi. Wani irin faɗuwar gaba ya ji sosai ya ta ɓangaren da ta wuce da kallo. Sai dai a zuciyarsa ya sha alwashin ba zai ƙara bin wata mace da ya ga ta yi masa kama da ita ba, balle ya ƙara shan marikan da ya rinƙa sha a gurin mata. Tunda suka shigo cikin jirgin hankalin AK ya tashi sosai, ya cire wayarsa yana kallon hoton Binaifa da ya ɗauka a wayance ba tare da ta fahimta ba. Shi kansa ta burge shi, ina ga mahaifinta da yake son yara kamar zai mutu. Sai ya dinga jin son ya yi kuka sosai saboda wannan shi ne fa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yau ga Juwairiya suna cikin jirgi ɗaya amma AM ba zai iya ganin ta ba saboda in har ya nuna masa ita to sai ya saka jirgin ya yi hatsari. Don kishinta wataƙila a haukarsa cewa zai yi zai ɗauke ta su tafi gida, wanda ya tabbatar ma kansa reaction ɗin da zai iya nunawa kenan, wanda ita ba za ta amince da hakan ba. Sai ya dungule kansa yana jin wani irin zazzaɓi na son ya kama shi. Ganin yadda ya koma lokaci guda hankalin AM ya tashi ƙwarai. Ya dafa wuyansa yana son ya ji zafin da jikinsa ya yi. Ganin yadda ya birkice lokaci guda, "Bari na je na karɓo maka magani a gurin ma'aikatan jirgin," ya ce tare da miƙewa bayan ya masa sannu cikin tausayawa. "No, ka bar shi, na ji ya fara yin sauƙi, ka san ba na son shan magani," AK ya ce da shi don baya son ya yi ko da motsi idanunsa su hango masa ita da take zaune a kusa da malam. Ƙwaƙƙwaran motsi yake ya hana shi, yana ta addu'ar kar Allah ya nuna masa su har su sauka cikin jirgin ba tare da ya ganta ba. Juwairiya da take zaune lokaci guda ta canza, sai su malam suka shiga cikin mamaki ƙwarai. Wanda ya kasa ɓoye mamakinsa ya ce mata, "Waye wanda kuka yi magana, ko shi ne mahaifin Binafa? Na ga lokaci guda kin canza." Ɗan murmushi ta saki wanda bai kai ciki ba ta ƙara yi masa yaƙe. A ƙoƙarin kama kan da ta ce, "Yayan ƙawata ce yake gaya mani ta rasu, shi ya saka hankalina ya tashi." Ta ƙarashe maganar da hawaye a fuskarta. Ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi ya ce tare da dafa ƙirjinsa, "Zuciyata za ta rage ɗarɗarɗin da take yi, har na fara tausaya wa kaina saboda na yi tunanin shi ne mahaifin Binafa. Ba ki ji yadda na shiga tashin hankali ba, don har yanzu ji nake a jikina kamar ba zan mallake ki ba." Sai ta ƙara zubar hawayenta da matuƙar tausayinsa ta ce, "Insha Allahu za mu yi aure saboda tunaninka. Muna komawa da sati ɗaya za mu yi aure. Don hakan za ta kasance da ni in har ban aure ka ba." Wani irin daɗi ya ji da hawaye maƙale a fuskarsa, yana jin wani sanyi sosai saboda duk lokacin da ya tuna aurensu sai ya ji gabansa ya yi mummunan faɗuwa. A lokacin da jirgin ya iso Najeriya ya sauka a filin jirgin Aminu Kano, sai wani irin sanyi ya ziyarci matafiyan ganin sun iso gida lafiya. Ba kamar su Juwairiya da suke jin kamar sun shigo cikin wata sabuwar duniya saboda daɗewarsu a Malaysia. Direba ya zo ɗaukar su AM tun daga Zaria saboda ya san lokacin da za su iso. Don haka ko da suka iso, direba na zaune yana jiran su. AM ya buɗe mota zai shiga, cak ya tsaya yana kallon wasu mata biyu da namiji ɗauke da yarinya. A hankali ya furta, "Juwairiya." Yana kallon ta da take ƙoƙarin shiga cikin bayan mota ita da malam. Yayin da wasu na suka shiga gaba ita da Binaifa. Sai kawai ya saki murfin mota ya ƙwala kiranta ya nufi gurinsu da sauri. AK da ya kalli inda take da sauri ya riƙe AM da yake dambarwa yana kiran sunanta. Dan ya haƙiƙance ita ya gani, ba gizo take masa ba. "Ba ka da hankali ne da girman ka kake abu irin na yara? Kana kiran sunanta, ba ita ba ce, ba ka ganin tana tare da mijinta ne?"
AK ya ce masa cikin tsananin tausayinsa sosai, "Don Allah ka sake ni, wallahi matata ce ita na gani, ka sake ni na je na taho da matata." Dan sai ya sakar mini mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.